أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ورضي الله مولانا قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. ورضي الله عن صاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، halaran مولانا زعيم الحركة التجانية الغانية مولانا الشيخ عبد الودود نجل الشيخ هارون بن عمر التجاني رضي الله تعالى عنه. Halaran مولاتنا سيدتنا فتيحة الله في أرضه وسمائه. Halaran manya-manyan shehannai, malumma, da yake ba lokaci, ku yi haƙuri, na ce zan ambaci sunan ku ɗaya bayan ɗaya, wato zan cinye lokacin, kuma ku kun san kun cancanci haka. Shi sa ku min haƙuri. Da sarakuna duka gaba ɗaya, ina gaida ku gaisuwa irin ta musulunci, iyayenmu mata gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba wa'azi zan yi ba ni. Ni sabili da Sayyidatina Fatiha, Allah ƙara mata yarda, tana bi na wani bashi shekara da shekaru. Tun lokacin da Allah ya taimaka na samu yin kasida a fi madhi, wanda yanzu ɗan uwana Malam Sise ya karanta a 1998, shekara 19 kenan. To a tun lokacin ita ma mun haɗu Lagos, ta ce irin yanda na yi kasidan nan na Za'im ya kamata in biya bashi. Ta bi ni wannan bashin shekara da shekaru. To ashe Allah ya dakatar da alƙalamin wato rubuta wannan kasidan ne har lokacin nan da zai faru, wanda yanzu zan fito muku da wani sirri, za ku yi mamaki. Sirrin da zan fito da shi, ina zaune ina tunane me yasa tun lokacin nan Sayyidatuna Fatiha tana ta cewa in yi kasida, in yi kasida, na kasa yi, ya kasa zuwa. Sai yanzu da shehu na, Shehu Malam Hudu, ya ce ubarrizu lil jilil jadidi misala, sai na ga dalilin da yasa yanzu ne wannan kasidan ya zo. Wannan kasidan shi ke hannunku. Ku yi haƙuri, na yi muku shi, ya sun fi ƙarfin a yi shi kan wannan photostatin. Masu bugawa ne a Lagos suka muna delay, shi yasa na ara na yi wannan kawai, amma ainihin littafin yana nan zuwa. Wannan dai domin ku ga yadda sketch ɗin yake ne, amma littafin da kanshi yana zuwa, wanda idan ya zo za ku ga hotunan su da komi, za a yi shi da kyau. Ya ɗan samu delay ne. Yasa kasidan zan karanta in fassara saboda mu ga tarihin da ya faru tsakanin Fatihu da Fatiha. Idan na ce Fatihu a cikin kasida na nan, ina nufin Shehu Abdul Wadud. Na'am. Na biyu, idan muka duba maganan da maulanmu Sheikh Malam Hudu Ajagule ya yi, muna ta ce mai Malam Hudu Ajagule, amma kullum mu rinka tunawa Malam Hudu nan ɗan Kumashi ne, Ajagule zama ya yi. Shi yasa za mu ce Malam Hudu Ajagule maskanan, Kumashi maskatu ra'asihi. Ɗan Kumashi ne, amma yanzu zama ce ta sa ake ce mai Malam Hudu Ajagule. Idan muka duba, ya ambato muna jilul jadid. Ma'anan jilul jadid, in za mu yi fassarar shi da English, new generation, that is sabuwar duniya. Shehu Ibrahim ya ce zan bar ma sabuwar duniya, tun waɗanda za su zo bayana, zan bar musu misalin aikin da in suka zo za su yi. Abin da Shehu ke faɗi kenan, ce yawo yawon da yake yi, ya shiga garin nan, ya shiga garin, ya yi ne domin akwai wata sabuwar duniya zuwa, wato new generation na zuwa. Aikin da na yi ɗin nan sun gani, su ma su yi koyi, su yi wannan aikin. Sai na calculate She ni ma na shiga cikin alƙalumma, she na calculate Jilul Jadid. Jilul Jadid she bani 3 plus 10 plus 30 plus 30 plus 3 plus 4 plus 10 plus 4, total 94. Jilul Jadid ya bani total 94. Da za ka ƙirga, ka je wurin malaman geography ka ƙirga tsakanin rana zuwa duniyan nan da muke, tsakaninmu da rana zuwa duniya, in ka je wurin malaman geography za su faɗi ma cewa muna da 94 million miles tsakaninmu da rana. 94 million miles tsakaninmu da rana. Je ka duba. Idan muka zo muka duba Fatiha da Abdulwadud, idan muka calculate duka, saboda ban son bata muku lokaci, total calculation a ƙarshe zai ba mu 840. To akwai abin da maluma ke yi, suna ɗaukan 9, suna ɗaukan tara, da shi suke lissafin abubuwa, suke rage abubuwa. Duk abin da ka calculate da tara, in ya ƙarshe last remember din in bai kai tara ba, to shine abin da ake nema ka samu. To da na calculate 9 94 ɗin nan, idan ka calculate din shi gaba ɗaya, ka cire tara tara tara, abin da zai saura a ciki 5. Shi yasa ku ajiye mini 5. Sa'annan Fatiha da Abdulwadud, idan ka haɗa shi, shi kuma ka calculate, last number da zai saura, zai saura 11. Idan zai saura, astagfirullah, zai saura 4. To idan ka ɗauki shi wancan last number zai saura 94, zai saura kamar yadda na faɗi 5, wannan kuma zai saura 4. Idan ka haɗa su zai baka 11. Total calculation zai baka 11. To nan ne abin yake, nan ne Jilul Jadid zai zo. 11 kuma cire 9, me zai saura? 2 zaka ce min. 11 in ka cire 9 zai saura 2. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ma can wa sirruhu fisnaini. Wannan sirruhu fisnaini din shine wannan Jilul Jadid da muke samu yanzu. To shi yasa idan ka duba wani sirri ne da Allah ya ajiye nan, wanda insha Allah za ku ji sirrin a cikin wannan kasida tawa. To amma kasidan tana da kari da yawa, amma zan yi karin Hausance tunda kasan Hausa na fito. Karin da zan use, zan yi kari ne na Hausance, amma ku zakirai ya saura gare ku, kowa yana ɗauki karin ya ga dama in zai yi a lokacin da shi ya ga dama. Amma yanzu zan yi karin a Hausance, shi yasa zan karanta da kari na. Ina son a rinka min anshi, amma za mu je ne a hankali, domin muka je a hankali za abin zai fi ratsa mu har mu samu fassarar yadda muke so. Shi yasa yadda za a rinka an sami shi da ake cewa Nasimul Fatihi fillahi, kawai naku kenan. Nasimul Fatihi fillahi, Nasimul Fatihi fillah, Nasimul Fatihi fillahi, Nasimul
الفتح في الله.
Nasimul Fatihi fillahi.
نسيم الفتح في الله.
Nasimul Fatihi fillahi, Nasimul Fatihi fillahi, Nasimul Fatihi fillahi, Nasimul Fatihi fillahi.
نسيم الفتح في الله.
Nasimul Fatihi ajraka فقمت من مجاراك وسرت بعينيك بطلع الريم فتحيا.
نسيم الفتح في الله.
لقاء الخير بالعلم وذاك منبع الحلم، جرى بينهما نعم وذاكم سيس وهيا.
نسيم الفتح في الله.
Bicota sirru Inyasi fatihatun biha kudusi kaza khulqun wa za aqsi lidha sarat najahiya. وراثتها من الله تجمدها بلا لاه وصارت أين والله أبي بكر صلاحيا.
نسيم الفتح في الله.
فقامت من مجاراها وها هي بالمجاناها فشاهدت سرورها فسيسي ذا مفاهيا.
نسيم الفاتح في الله.
كماسي هماسي هنا ترايا وشاهدها بلا آء وقالت ذا منايا بقلب السلك ربهيا.
نسيم الفتح.
في الله.
بواسطها شريفنا جزاه الله خالقنا بجمع الخير هائطنا وذاكم سر نجهيا.
نسيم الفاتح في الله.
فطال الأمر بينهما وقيل الكاف أو بهما، ولما جاء وعودهما تحقق لا كراهية.
نسيم الفاتح في الله.
فرهنا ونزداد وكل جاء مرصاد لهذا الأمر مسناد فحمدا للمفاهية.
نسيم الفاتح في الله.
فسر جان بالسر وعين بان بالخير بغيب الكيد والطير وذا فتح لفتحيا.
نسيم الفاتح في الله.
وجاء الناس هامينا زئيمينا يمسكنا بحبله رهيبينا لآئله مناهيا.
نسيم الفاتح في الله.
إمام الناس أعطاكم فضائله وأدناكم وحيركم وطهركم بنشر الفيد واهيا.
نسيم الفاتح في الله.
فجمدكم بفيضية ونشركم بأرفية فسرتم أين وهبية لصدق القول ناهيا.
نسيم الفاتح في الله.
فسنته مسالككم وقرآن مكاشفكم بلا ميل هواياكم بهذا النيل ربهيا.
نسيم الفاتح في الله.
وتجاني يناديكم إلى سبل يؤاويكم بتأسيس معاتركم لنيل الكل مدهيا.
نسيم الفاتح في الله.
وفيدات لتجاني هي القصد لأزماني فسرنا آل فيدان لوفق ما بمن هي.
نسيم الفاتح في الله.
فقصد الشيخ في الناس هداية كل أجناس إلى قصد لمنفاس حبيب الله فرهيا.
نسيم الفاتح في الله.
وجاء نياسي مأمولي أكافي من بمكمولي بكفو السر منزولي بلا ميل لجنهيا.
نسيم الفاتح في الله.
له أبناء هم نجبا وسادات وهم كرما وأم الخير من أزما وذاكم أم فتهيا.
نسيم الفاتح في الله.
فجاءت بخيارتنا أفتحية أحبتنا جماعة السر قدوتنا ونلت السيس من هي.
نسيم الفاتح في الله.
بذا نلت الفضالية وهو نال المنالية فجمع بين كلية منال الكل ربهية.
نسيم الفاتح في الله.
زعامته مقامات فلا يوجى نزاعات وكم منه كرامات يشاهده صلاحية.
نسيم الفاتح في الله.
فوالده مفاخرنا له سر لرغبتنا أحاج هارون منبعنا فهو سر الفلاحية.
نسيم الفاتح في الله.
فأهل غانا كلية نرحب بالفتاهية وحاستهم كماسية لسرك يا فتاهية.
نسيم الفاتح في الله.
كفاك الله من هي بكل الخير فتحية ومن الرحمن مخزية لكل مهيب فتحية.
نسيم الفاتح في الله.
محامدنا نخصصه إليك أيا ودودها جزاك الله خيرتها أيا فاتح لفتحية.
نسيم الفاتح في الله.
إماما ذا كرامات ودائم بالثقافات بعلم والفتوحات إلى دين النجاهية.
نسيم الفاتح في الله.
له أصحابهم نبلاء يقودهم وهم خبراء مسالكهم من الكرماء لذا نال الرباهية.
نسيم الفاتح في الله.
فحاج وفا من الأجباء فلا ننسى بك الصبر Atiyatuna lahu suhuba kazakum kullu rabhiya.
نسيم الفاتح في الله.
Rawaitum shi'ra fatiya min al-aqwali wahiya وذاكم من يناهيا مؤازكم صلاحيا.
نسيم الفاتح في الله.
وهود قد يرافقني كذا ذاكر يبشرني بقول الدر أنشدني بجمع الشعر فتهيا.
نسيم الفاتح في الله.
وصلى الله خالقنا على المختار قدوتنا أمين الله قبلتنا إلى المرغوب ناهيا.
نسيم الفاتح في الله.
وآل ثم أصحاب وأهل الورد من غاب كذا مدن وقراب وفاتيه وفتهيا.
نسيم الفاتح في الله.
Na'am, abin ya soma a gurguje. Aka ce nasim ana nufin sanyin safiya. Sanyi irin da safe kaji wani iska mai sanyi, shi Balarabe ke ce ma nasim. Ya ce nasimul fati, sanyin safiyan cin nasara. A jiraka shi ya jaka ya kai Shehu Abdulwadud. Fakumta, sai ka tashi min majaraka daga wurin zamanka. Wasirtal hibba ainaka, sai kaga inda idonka ya kura, shi ka so wannan wurin. Bital irimi, saboda ga wata barewa fara ta bayyana, sunanta Fatiya. Lika'ul khairi, haɗuwa na alkhairi, bil alami ya sa ya haɗu a tsakanin duwar wasu. Wa zaka manba'ul hulumi, nan shine mabubbugan da aka soma mafarki. Shabla Dudi na mafarki, sai da Fatiya na mafarki, ya za a yi, ya za a yi, kowa na ta malmuli. Jara bainahuma ni'ami, wannan mafarkin ya cika ciki tsakanin su na ni'ima. Wa zakum Sise, wannan abin da ya faru ya faru ne da Sise Sha Abdul wa hayya da rayayyen nan mai suna Fatahiyya. Ina wannan rayayyen take? Bi Cota, a can Cota take, sirru Inyasi. A nan wurin akwai wani sirri na Shehu Ibrahim, in baka santa ba sunanta Fatahiyya biha Qudsi, tana tare da tsarki. Na karanta insha Allah. Kaza khuluqun, haka kuma ga ta da ɗabi'a, waza aksi, ga kuma da abin da yake kishiyan abin da nake so, wannan wani sirri na ne ni kuma. Liza sarat najahiya, da haka ne ita kuma ta zamo wacce ta zamo mai nasara a cikin jama'a. Wirasatuha min Allah, gadon ta fa daga Allah ne. In ka duba ita sai da Fatiya, gadon ta daga Allah ne, saboda tana tare da ƴan uwa da kowa, amma ka duba nata wani sirri ne kawai Allah ya san abin da ya ajiye wurin. Ta gamba da bilalahin, Allah ya lulluɓe ta da wannan gadon ba tare da wasa ba. Wasarat aina Abi Bakrin, sai ta zamo ita ce hakikanin shugabanmu Abubakar Cota. Wallahi na rantse da Allah akan haka. Salahiya, shi Abubakar Cota kuma mutumin kirki ne, bawan Allah. Faqamat min majaraha, sai ita ma Fatiha ta tashi daga mazauninta. Wa hahiya bil maganaha, sai ga ta shigo cikin wadatanta, wato a Ghana. Fashahadaha sururaha, sai murnanta ya ganta. Fasise murnanta shine Shu'ab Sise zama fahiya, wannan shine abin da nake kallo nake jin daɗi ni.
Haka yake shehu.
Kumasi, a Kumashi suka haɗu. Huna tara ya a wurin suka haɗu suka kalli juna. Wa shahadaha, ya kalle ta bila a bai ce a ba. Wa qalat, sai ita kuwa ta ce zamuna ya a, wannan shine cikon buri na. Bi kalbi sidiki, ta faɗa ka da kuma zuciya ta gaskiya, rabbiya wanda akwai riba a ciki. Bi wasiɗihim sharifuna, da aka jefa ido da ido ya haɗu. Ka san rimun alal lika'i bainal bani wal alami ahalla safqa dami fil ashhurul hurumi. A lokacin nan da rim da aka samu saduwan nan, kowa ya yi kallon kallo amma kowa bai yi magana ba, sai Sharif ya fasa kwai, Sharif Ismail bin Sharif Abdulmajid. Shi yasa nace bi wasitihim sharifuna, Sharif Ismail yana tsakanin su. Jazahu Allahu khaliquna, Allah ya saka masa da alkhairi.
Bi jam'il khair, shi ya haɗa wannan alkhairi haituna a tsakaninmu. Wa zakum sirru najhiya, da wannan ne aka samu sirrin wannan biyan buƙata. Allah saka da alheri, shi Malam Haruna, Allah biya. Amma da aka yi haka, tun lokacin da Sharif Ismail ya yi magana, fa tala al'amru bainahuma, lamarin nasu ya jima, ana nan ana ta ayi ba za a yi ba, ayi ba za a yi ba. Wakila jama'a sun ta magana, wasu sun ce alkaf, alkaf nan na nufin 20, wasu sun ce shekara 20 aka yi, au bihima, ko kuma bai kai 20 ba. Na'am. Walamma jaa wu'uduhuma, amma da alkawari ya kai, lokaci ya kai, ta haƙƙaƙa, sai abin ya tabbata, la karahiya, babu wani musu a ciki. Farihinaha, muka yi murna, wa nazdadu, muna ƙara murna. Wa kullun ja'a, kowa jama'a a duniya aka zo mirsadun, ana bincike gaskiya ne kuwa, domin ni na sha waya sosai, an ce sai ya aure, sai gaskiya ne, ana ta bincike. Li hadha al-amr, na wannan al'amari, misnadun, wanda yake da yana da sanadin gaskiya. Fahamdan lil mafahiya, godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda yake shine wanda yake kawo dukkanin budi. Fasirrun dana bisirri, she sirri Sheikh Abdul Wadud Sise dana ya kusanci sirri Saida Fatiha. Wa ainun bana bil khairi, idanuwa ya bayyana da alkhairi. Bi gaibil qaidi, saboda dukkanin makirci, wa dairi, da cuta sun gudu. Wa za fathun li fathiya, wannan samu shine budin Saida Fathiya. Wa ja'an nasu hamina, mutane suka taru, ga kunan malam kun taru. Za'im da aka lulluɓe shugaban mu Za'im Sheikh Abdul Wadud, yumassikna, ana ta kulle kalle, yaya me ke faruwa ne? Bi hablihi, aka riƙe igiyan shi da hanyar shi. Rahibina, ana maraba da abin nan da ya kawo. Li alihi munahiya, iyalan shi duka su ma suka ce na'am, mun yadda da haka. Imaman nasu atakum, yanzu na dawo ne kan mu duka. Ya imamun nas, Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine imamun nas, shugaban mutane gaba ɗaya. Annabi a atakum, ya ba ku baiwa, fada'ilahu, ya ba ku falalansa na hada Sayyidi Shablo Dudu da Sayyida Fatiha. Wa adnakum, ya kusantar da ku. Da muna ji labarin Sayyida Fatiha cota cota, to yanzu ga ta Askwari, ɗan Gano kawai mun same ta. Wa hayyarakum, Allah ya zaɓe ku ko ƴan Ghana. Wa tahharakum, ya tsarkake ku da haɗa muku wannan sirri. Bi nashril faidi, saboda ya jefa muku ƙanshin faila wahiya, wanda da wuya ake samu wahiya. Abin da ake nufi da wahiya, go lambun da aka samu a cikin sahara. Ka san cikin sahara yana da wuya a samu lambu, to inda ake da wuya a samu abu aka samu ya zama wahiya. To shi yasa samun wannan yana da wuya a samu, saboda Sayyida Fatiha an yi, an yi, an yi, kamar da ɗazu shehu malami na, Shehu Malam Hudu yake faɗi, an yi, an yi, amma sai ga shi kawai ga ta a Asakwari. Allahu akbar. Fagammadakum bi faidiya, Allah ya haɗa ku da faila. Wa nasharkum bi urfiya, ya zuba muku kanshi ya watsu. Fasirtum aina wahabiyya, sai kuka zama ku ne ainihin wanda Allah ya makyauta. Lisirkil qawli nahiya, saboda gaskiyan abin da kuke samu ta wannan ɓangare. Fa sunnatuhu, sai kuka zamo sunnan manzon Allah nan, masalikukum, shine hanyanku. Wa qur'anin makashifukum, ba abin da ke nuna muku hanya she Qur'ani. Bila maili hawayakum, ba ku karkata zuwa ga son zuciyanku, game da wasu su Qur'ani yayi magana ko sunna Nabi yayi magana, su sai su karkata zuwa ga zuciyansu. A ku ba ku yin haka nan. Bi hazan naili rabhiya, wannan abu da kuka samu lalle babban riba ne. Wa Tijjani yunadikum, shiga kuma Shehu Tijjani yana kiranku. Ila subuli yu'awikum, yana kiranku zuwa ga hanyar makomanku. Bi tasisin ma'atirikum, domin keɓe ku da yayi da abin da ya kamata ku samu, linailil kulli marhiya, domin ku samu duk abin da zai sa a yabe ku. Fa faidiyatu Tijjani, failan nan Shehu Tijjani, hiyal qasdul azmani, shine manufan wannan zamani. To kuma gashi failan ya haɗu a garinku. Fasirna ali faidani, sai muka waye gari mu mazowa failan Shehu Ibrahim ne, liwafqi ma bi manhiya, saboda dacewan mu da wannan kyautan. Fa qasdu shaykh fi nas, manufan shehu dai a cikin mutane, Shehu Tijani, hiyadatu kulli ajnas, shine ya shiryar da dukkanin mutane ila qasdim liminfas, domin ya kai mu zuwa ga wanda ke sa numfashi, Habibullahi farhiya, shine masoyin Allah na, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk mai numfashi ba za ka yi numfashi ba in Allah ya sauko ma da numfashi, shi Annabi ya yarda sannan ya shiga jikinka. Waja'a niyasu ma'amuli, sai ga kuma Shehu Ibrahim ya zo, wanda yake shine maburanta na a kafi, wanda yake shine kogona da nake lube, nake ɓoye kaina, man bi makmuli, wanda shine cikon buri na, bi kanfu sirri, saboda ya zama shine cikan tsarin Manzuli, abin da aka sauko, wato bayan Annabi, bayan Shehu Tijani shi ke biyowa. Bila mailin lijunhiya, ba tare da na karkata zuwa ga yin wani laifi ba. Shi Shehu Ibrahim lahu abna'u, yana da 'ya'ya, hum nujaba, manyan mutane ne. Wa sadatun, yana da shugabannai, wa hum kurama, abin girmamawa ne. Wa ummul khairi, ummul khairi min uzama, tana cikin masu girman nan. Wa zakum ummu Fathiya, daga cikin su ita ce uwar Sayyida Fathiya. Faja'at bi khiyaratina, ita ce ta zo da alkhairin nan ta kawo mana. Afatahiyya ahibbatina, ya ke Fatahiyya, ya ke abin son mu. Jama'ati sirra qudwatina, kin hada dukkanin sirri na wanda muke bi, Shehu Ibrahim kenan. Wa nilti sise, ga kin zama kin hada dukkanin bi, gashi yanzu kuma kin samu sise Shehu Abdul manhiya, a kyauta, a kyauta aka baki. Allahu akbar. Bizanil fidaliya, saboda haka kika samu fifiko. Wa huwa nalal manaliya, shi kuma ya samu abin da yake so. Fajamu baina kulliya, in an hada fifikon ki da abin da yake so, aka hada dukkanin wannan duka, manalul kulli ribiya, duka zai zamo riba ne aka samu. Zi'amatuhu maqamatun, da ya samu shugabanci na Tijjaniya wani matsayi ne, fala yuhjani za'atun, wannan matsayin baya bukatan a ce za a yi jayayya da shi. Wa kam minhu karamatun, so da yawa yana da karamomi, yushahiduhu salahiyya, duk wani mutumin kirki zai ga wannan karaman. Fawaliduhu mafakhiruna, shi ma mahaifinsa abin alfaharinmu ne. Lahu sirrun li ragbatina, mahaifin Shehu Abdul Dudu yana da wani sirri na abin da muke so. Ahaju Haruna manba'una, shine Alhaji Haruna manba'una, mabubbugan mu na ɗariƙan Tijjaniya. Fa huwa sirrul falahiyya, shine sirrin na rabauta. Fa'alu gana kulliya, wannan baitin inda na kai Malam Hudu ne da ya ji ina yi, ina yi, ina yi, shi ma santi ya kama shi, shi ma ya fito da wannan, shi sa na ƙara ciki. Fa'alu gana kulliya, mutanen Ghana duka gaba ɗaya, gaba ɗayansu, nurahibu bil fatahiyya, muna miki maraba da zuwa yake sai da Fatiha. Wa hasatuhum, keɓantattu ma a cikin mutanen Ghana da ke miki maraba da zuwa, Kumasiya, mutanen Kumashi, lisirriki ya Fatahiyya, saboda sirrin da ke tare da ke yake Fatahiyya. Kafaki Allahu manhiya, Allah ya ishe ki da wannan kyauta da ya baki, bi kulli alkhairi, na dukkanin alkhairi, Fathiya ya ke Fatahiyya, wannan ma na Malam Hudu ne. Wa man rahmanu mukhziya, Allah ba zai tozartar da li kulli muhibbin Fatiya, duk wani mai son sai da Fatiya, Allah ba zai tozartar da shi ba. Muhammadu na nukhassisuhu, godiyan mu muna keɓance shi, ilaika, zuwa gare ka, aya waduduha, ya kai wadudunta, kai ka kawo muna ita, shi sa muna maka godiya akan haka. Jazakallahu khirataha, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan alkhairi da ka kawo muna. Aya Fati, ya kai mai budi wanda kake budin faila li Fatihiyya, kuma kai ne kuma mai wanda ka ci nasara akan Fatihiyya. Imaman za karamatun, Shehu Abdul Dudu, kai shugaba ne, wani irin shugaba ma'abuci karamomi da yawa. Wada'in, kai mai kira zuwa ga Allah ne, bisa kafati, da ilimi da hikima. Da ilimi, akwai ilimi cikin magananka. Wal futuhati, sannan ga budi da Allah ke sawa a cikin magananka. Ila dinin najahiya, zuwa ga addinin nan na waɗanda suka rabauta. Lahu ashabu hum nubala, Shehu Abdul Dudu yana da abokan tafiya, mutanen kirki. Yaquduhum wa hum khubara, shike jan su, su kuma ga gansu Allah ya ba su iya sanin abu. Khubara, suna da khibra, wato suna da experience na aikin da suke yi. Masalikuhum min alqura, in kurama, in ga tafiyan su na manyan mutane ne, ba ganin su banza banza, ba ganin cikin natsuwa. Lidha nalar rabahiya, saboda haka Shehu kake ta samun cin riba a kowane lokaci. A cikin su ba za mu manta da Fahaju Wafa, Alhaji Wafa min al-ujaba, yana daga cikin masu ban mamaki. Domin shi lamarin Alhaji Wafa shine babba, shine wan Shehu Abdul Dudu, amma kuma shine hadimi. Kaka wannan akwai ban mamaki, sai na nace min al-ujaba. Fala nansabika sababa, ba mu taɓa mantawa da soyayyen da muke maka. Atiyatuna, akwai Malam Musa Atiya, ba za mu manta da shi ba. Lahu suhuba, yana da abutan tafiya tare da Shehu Abdul Dudu. Kazakum kullu rabhiya, sauran ka ku ga ban kira ku ba, yasa na ce kazakum kullu, da dukkanin waɗanda ke tare da shi ribabbu, ku duka kun shiga ciki. Rawaitum shi'ira Fathiya, kuna karɓan wannan waƙe na Sayyida Fatiha ne, min al aqwali wahiya, daga wannan wato zantuttukan nan wahiya wanda yake da wuyan samu a cikin wato sahara. Wazakum, wanda ya muku wannan waƙa, man yunahiya, shine wanda yake baku, yake Jan ku zuwa ga makasadinku. Mu'azukum shine wannan haƙirun faƙirun da'ifun mai suna Mu'azu salahiyya, wanda ke neman gyara. Wa Hudun, a cikin kasidan akwai inda Malam Hudu yayi, sai sa na ƙara shi cikin na Hudu. Hudu, Malam Hudu ma yayi magana. Kad yurafiquni, yana tare da ni muke tafiya nake rubuta wannan waƙan. Kazakum, haka na akwai dan sai Muhammad da ake ce ma Zakiru, shi ke hahaɗawa, yana ce kazakum Zakir yubashiruni. Muna yi, muna yi, shi yana calculation din arud. Da yake ka san in za ka yi waƙan arud ka ba almajirin arud yafi nakadu. Sai sa muna tafiya yana ta min nakadu, shau ka ce kaza wuri kaza, ai nan sabab din bai dace da watan din ba, shin ba shi hujja mu kare kam. Haka muka ta yi, muna cikin mota har muka kai gida, haka muka ta yi. To shi ne Zakiru. Bi qauli durra anshadani, ya kasance yana mini kashedi da zantuttuka masu tsada. Bi jam'i shi'iri Fatihiya, a lokacin da nake hada waƙoƙin nan na Sayyida Fatihiya. To a ƙarshe shi na cika na yi ma Annabi salati. Wa sallallahu haliquna, tsiran Allah mahalicinmu ya tabbata alal muhtari, ga muhtar, wato shine Annabi Muhammadu, qudwatina, abin koyinmu, aminillahi, amintaccen Allah nan, qiblatina, abin fuskantar mu, Annabi kenan, ilal margubi nahiya, zuwa ga ɓangaren abin da muke so. Wa alin, haka tsira da aminci su tabbata ga 'yan gidan Annabi, summa ashabin, haka nan sahabban Annabi, wa ahlil wurdi, da duk wani mai wuridi, wato duk dan dariƙa, min gabin, me shi yana nisa ne, yana daji ne, kaza mudinin, ko yana cikin birni ne, wa qurrabin, da makusanta duka. Salatin nan ya tabbata ga fatihin wa fatihiya, ya tabbata ga fatihi shine Shehu Abdul Dudu, wa fatihiya da kuma wato Sayyidatuna Fatiha. To wannan shine wato ainihin yadda kasida ta kare, da fatan zakirai da za su samu su ma suna iya, ana iya mai aya Allah, aya Allah, aya, yana iya shiga da abubuwa. To.
To Saidi Aliyu Sise na Saida Fatiha ya ce shi ma akwai, tun da ka karanta, akwai shi ma abin da shirya maka, in za ka sai ka ji sannan ka zauna.
Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Malam Ma'azu, kuma wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kama tudinu tudanu, yanda kai haka za a yi ma. Na ji daɗin wannan wasiƙa, wannan kasida ta kashe Malam Ma'azu da yabon wayannan sadatu namu guda biyu, Sheikh Abdul Wadudu da Sayyidatuna Fatiha. To sai na ga akwai kyautatuwar in yi ma taƙriza, abin da ɗabi'ar sha'irai ne, amma da yake kai kogi ne, ni kuma ɗan ƙoƙo ne, shi yasa nakan ya fi nawa yawa. Abinda dai nake cewa, a ya Malam Mu'azu madihu ummi, laqad ahsanta fi hadha nizami bimadhika Arifa bintul kirami, salilatu qutbina nuri zalami, Abu Ishaq gausullahi Inyas, mumiddul arifina ala dawami, juzita kufita an sharril wujudi bijahil jahi qutbil fardi sami, suqita biqarqafin min fayd Inyas wa min bin Hashimi sirru salami, ataita bi nazmi abyatil widadi li zawjati Shaykh Dudu ta'ish karimi, wajadta tarqiyan fawqa alquruni wa ismika samiyan fawqa al-asami. Ash-Shaykh Mu'azu, qad ahsanta haqqan bimadhika lillati faqat kalami, fatihatu fathina fatahul biladi wa munqidhatul ibadi bi nashri ilmi, rufi'ta bimadhiha u'tita faydan wa fathan kamilan marra al-ayami. Salatullah salamullah li Taha wa alin was sahabi fahum marami. Abin da nake ce ma Malam Ma'azu ni ma a gurguje, ina cewa a ya Malam Ma'azu, ya kai Malam Ma'azu madihu ummi, ya mai yabon uwata, laqad ahsanta, haƙiƙa ka kyautata, fi hazan nizami, a cikin wannan tsarin baituka naka. Bi madhika, abin da yasa nace ka kyautata bi madhika, saboda wanga yabon naka da kai ga Arifa, macikiyar sanin Allah nan, bintul kirami, yan masu girma, salilatu qutbina, wadda take wato tsoka ce ta jikin kudubin mu Shehu Ibrahim Nura Zalami, wanda yake shine hasken da ya haske duhu duka, shine wa Abu Ishaqa, waliyin nan da ake ma laƙabi da Abu Ishaqa Gausullahi, gausin nan na Allah Inyas, Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wato mumiddul arifina, wanda shi ke ɗiga ma dukkanin masana Allah mamakon digon sanin Allah ala dawami, a bisa shuɗewar zamani. Juzita, Malam Ma'azu, a saka maka da alkhairi daga taska Allah. Kufita, A isan maka daga sharril wujudi, sharrin duk abin da Allah ya halitta daga hadarar Allah, bi jahil jahi, saboda alfarman mai alfarman nan, qutubil fardi, wato qutubin nan wanda yake makaɗaici, sami maɗaukaki. Suqita, sannan ina nema daga hadar Allah a shayar da kai bi karkafin, da ƙaƙƙarfar giyan nan, amma ba ta maye ba, ta sanin Allah. Min faid Inyas, ta failan nan ta Shehu Ibrahim Inyass. Wa nam wa min baraha wa min bin Hashimi. Haka a ɗebo ma wani abu cikin kogin nan da Shehu Ibrahim ya ba Shehu Abubakar Cota, wanda ya zamo sirri na zaman lafiya. Wato a baka wai a taita na ce ka zo bi nazumin, da wani irin tsari na abayatin wasu baitota na alwidadi, soyayya, li zawjati Shekhi Dudu, ga matan nan ta Sheikh Abdul Wadudu. To tashish karimi, ka rayu kana mai daraja, saboda ka yabi masu daraja. Na ce ka samu ɗaukaka akan dukkanin tsarakunka, haka sunanka zai dawwama a sama na dukkanin wani maɗaukaki a cikin wannan hadara. Na ce kai Shehu Ma'azu, ka kyautata da gaske, saboda yaban nan da ka yi ga wannan wadda ta wuce yadda zan yi in faɗe ta, dan ban san yadda zan faɗe ta ba. Ita ce sai da tuna Fatiha, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya sai ta zamo fatahi gare mu, fatahi na buɗe garuruwa, wacce take ceton halitta da shimfiɗa ilimin addinin manzon Allah. Sai na ce rufi'ita, wato a ɗaga darajarka, ko kuma a ɗaga darajarka bi madihiha, saboda albarkar wanga yabo da kai masa ida, a baka wata irin faila da fatahi cikakke shuɗewar zamani. Salatin Allah da aminci Allah su tabbata ga mai tsarki Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa, waɗanda su ne abin da nake nufi bi a rayuwata. Alhamdulillah.
Allah ya sassaka, Allah ya sassaka. Sai dai to wannan shine ƙarshen abin da zan iya yi saboda a bar ma sauran malumma so abin nan. Amma kamin aje microphone, ina kira zuwa ga mutanen Ashanti da mutanen Kumashi da khasatan mutanen Asakwari. Allah ya kawo muku lu'ulu'u a cikin garinku, ita ce Sayyida Fatiha. Ina kira zuwa ga makotanta, kada ku tsammanin abin da aka kawo ɗinnan abin wasa ne. Shehu Ibrahim ne da kanshi yanzu yake cikin garinku. Ko ku girmama Shehu Ibrahim a cikin garinku, ko ku walakantar da Shehu Ibrahim a cikin garinku, Allah ya kiyaye. Ku ba ta dukkanin girma da kuka sani, za ku je Kaulaha ku yi ga Kaulaha a garinku, domin jinin Shehu Ibrahim ne, jinin Shehu Ibrahim ne, jinin Shehu Ibrahim ne.
Jazakallahu khairan.